Ubangiji ta'ala ya kore walitakar mutan Makka dangane da ɗakinsa. An gane ko? Ya ce wa ma kanu awliya'a, sai ce me? In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aktharuhum la ya'lamun. An ce da su ma kanu awliya'uhu, su ba waliyan ɗakin Allah ba ne ba, dan saboda me? Saboda su ba su yi imani da Allah ba. Sai Allah ya ce in awliya'uhu, waɗanda suke waliyansa su ne me? Almuttaqun. Kaga sai aka tabbatar da dukkan muttaki wato kenan yana cikin waliyan Allah. To wannan muttaki din zaka iya, in muka baka wata rajista, zaka iya lissafe mana sunan masu takawa? Ballantana ka ce ga adadin waliyai, ga farkon waliyai, ga khatimul awliya'i. Ma'ana kana nufin daga wane a matsayinsa na khatimul awliya'i Allah baya da sauran waliyi a ban kasa har a nade kasa? Duk mutane ko dai mutum ya zama waliyi ko ya zanto aduwi. Kafirai Allah ya ce musu ada'ullah. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku da aka ce turhibuna aduwallahi, ku kun zama me kenan? Awliyaullah. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku riki dan adawa ta yan adawa da ku a matsayin waliyai. A ce ku da aka ce kar ku riƙe su a matsayin waliyai, su yan adawa ne, to ku kuma kun zama me? Kun zama waliyai. Kuma kar ka manta, a can an ce in awliya'uhu illa almuttaqun, an kawo takawa. A nan an ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi, an kawo imani, wanda wannan guda biyan su aka hada a suratu Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da takawa shine walitakar. Babu suna, babu adireshi, ba maganar ya zo daga Bagadada ko ya zo daga Morocco ko daga gari kaza ko daga ina ne. Imani, imani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wal allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Sannan Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allazina ɗin nan ismul mawsul ne, ya shafi dukkan wanda ya furta kalmar shahada. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waliyul ladzina amanu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladzina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wal ladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk cikin Alqur'ani tun daga Bakara hannasi, ko ka ce tun daga Fatiha hannasi. Abin da yasa sukan ce tun daga Bakara hannasi, saboda a karatun gida ana fara koyon suratul Fatiha, sai wani ɗaukar suratul Fatiha ita ce kasa, sannan suratul Nasi, sannan kuma suratul Falak. To amma sai ka ce tun daga Fatiha ka zo Bakara hannasi, babu inda Allah ya ambaci wani waliyi da sunansa ya ce wani waliyi ne, sai dai a faɗi siffofin. Siffofin kuma za ka ga imani, za ka ga takawa, za ka ga imani, za ka ga istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. To wannan thumma istaqamu shine allazina amanu wa kanu yattaqun. In ma baka gane ba, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Mahallu shahid, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Bayan an ce qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, qalu rabbuna Allah shine allazina amanu, thumma istaqamu shine wa kanu yattaquna. Da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. In dai mutum yana hada ayoyin da ayoyin, to abin zai fito a gare shi tangararan kaman wata a daren 14. Ba wani mai cewa hularka ta kare mun, saboda wata daren 14 ka ai ya fito fili. Dan haka dai ba wani mutum da za a ce shi kaɗai ne waliyi. Sannan yana daga cikin waliyan Allah ta kawa, imani shikenan. Walakin albirra man amana billahi, ba imani ba kenan, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Cikin ku akwai wanda bai imani da wannan ba? Duk mun yi imani da wannan. Wa atal mala ala hubbihi, wali ya kamata yana kyauta, wali baya rowa, sawa'un ko na da ko na yanzu. Wa ya ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina fi riqab. Sannan wa aqama salata, sannan wa ata zakata, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirin fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's.
Mahallu shahid da Allah ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna allazina amanu wa kanu yattaquna walakin albirra man amana billahi ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Abubuwa ne ga su a cikin Alqur'ani a fili. Sannan baya cikin sharaɗin wali a ce sai ya tashi sama. Duk wanda ya tashi sama tsafi yake, ba wali ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga wai ya tashi sama, ya shimfiɗa darduma ko ya shimfiɗa buzu a gaban ka ya tashi, to tsafi yake. Domin me yake so ya ce mana? Manzon Allah sai da ya kwana 3 a kogo shi da Sayyidina Abubakar a ɓoye, sannan suka yi hayar raƙuma, sannan suka tafi daga Makka zuwa Madina kwana 7. Kafin manzon Allah shi bai fufuke ya tashi ba? Kawai sai kuna zaune a Kano ko kuna zaune a Maiduguri a ce aiwa da an yi juma'a da shi, amma kuma ya tafi masallacin manzon Allah a Madina zai zikirin juma'a a can da la'asar, sannan ya dawo nan gurin da magariba ku yi sallar magariba da shi. Wannan labari ne kawai, idan an rena kwakwalwarka sai a faɗa ma wannan. Duk wanda ya rena hankalinka sai ya faɗa ma wannan. Ya tabbatar cewa baka da alaka da Alkur'ani da hadisi, ka zama duhun duhumi, sai dai kawai a faɗa ka gyaɗa kai kamar balagaggen kadangare. Ma'ana ka ki ka fahimci Qur'ani ko hadisi, da an faɗa ka gyaɗa kai, baka bincike, baka bambance tsakanin aya da hadisi da kuma larabcin yau da gobe. Sai mutum ya larabci ka ce sadaqallahu alazim, kaga dole an bayyana da kai wani duhun duhumi. Saboda haka ya ƴan uwa, walitaka na nufin neman kusancin Allah ta hanyar aikata farillai da nafilfili. Walitaka na nufin taimakon addinin Allah da dukiya da ilimi, karantarwa, wa'azi, faɗakarwa, faɗin gaskiya walau ala nafsik. Sannan kuma walitaka tana nufin neman wato ainihin ƙaunar Ubangiji.